Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan al'umma tamu ta musulmi, mutane suna da ɗabi'u kala-kala. A irin ɗabi'a da halaye irin namu, zaka ga da yawa daga cikin samari matasa ba sa yin layya, hujjarsu shine ba su yi aure ba. Da wahala ka ga yarinya budurwa cikin 'yan mata ta yi layya, hujjarta shine ba ta yi aure ba. To shin shari'a ta ce ita layya sai mai aure, banda saurayi matashi, banda yarinya budurwa? A'a, babu inda shari'a ta ce sai mai aure ne zai yi layya. A'a, kamar nafila ne, kamar sallah ne, kamar azumi ne, kamar karatun Alkur'ani ne, dukkan ibada shari'a ta ɗora a kanmu mu aikata da mai aure da mara aure. So abinda samari suke yi a wannan ƙasashe namu galiban suna sakaci, ba sa yin layya. Kaga mutum saurayi ne matashi bai aure ba, yana da kuɗi, amma wallahi ba zai layya ba. Da wahala kaga yayi. Wasu kuma suna da hujjar, to in na yankawa zan kaiwa? A cewa aka yi in ka yanka dole sai ka ci, ka raba mabukata mana. Ko kuma wannan niyya za a yi na yanka, in na yanka ya zan yi da shi? Baki da mama, baki da anti, baki da inna, ki yanka ki ba da bayin Allah sadaka fi sabilillah. So ƙalubale ne a gare ku samari matasa, ku je ku yi layya. Da yawan ku ba ku layya. Da kai nake da Allah ya maka wadata baka yi. Galiban ku 'yan mata kuna da wadata, wasu ku suna da hali, kuɗin da za ta tatsa a wajen saurayinta ya isa ta yanka bujimi ma ko raƙumi wallahi. Wata yanzu waya kawai za ta yi saurayinta sai ya turo mata kuɗi ta yanka. Me yasa ba za ki ba? So akwai bashi a kanku, lalle ne idan kuna da hali ku je ku yanka abun yanka, yana da kyau. Wace irin dabba ya kamata musulmi ya yanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi yanka da raƙumi, yayi da rago, yayi da bijimi, duk ya halatta a yanka a shari'a. Kuma hadisi ya zo da Anas ya rawaito cikin Bukhari da Muslim da har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini. Manzo Allah yayi layya da raguna guda biyu masu manya-manyan ƙaho, masu ratsin kala baki da fari, kuma masu ƙiba, masu nama a tattare a jikinsu. So wannan ana so a samu dabba lafiyayya, ba a so a samu ramammiya, motsatsiya, gurguwa wanda gurguntakanta ya bayyana, mara lafiya. Almaridatul bayyinu maraduha wal arja'ul bayyinu arajuha, an gane ko? Wal hazilatu allati la tunqi, motsatsiya kafi zuru wanda ba ta da bargo, ba ta da romo a jikinta, ba ta da bargo a jikinta, ba ta da kitse, wannan ba a son a yi layya da ita. Ana so a samu lafiyayyar dabba wadda take ba mai matsala ba. Idan cikin tumaki ne da awaki, mai shekara 1. In rago ne ko tunkiya, musamman rago, an ba da dama wata 6, amma akuya sai ta cika shekara guda. Bijimi ya zama yana da shekara 2, shine wato asaniya da ake faɗa. Raƙuma kuma ta zama tana da shekara 5. Wannan shine ka'ida da shari'a ta iyakance mana na dabbobi wanda za mu ainihin wato yanka. A daina zuwa ana yanka masu yoyon hanci, motsatsu, masu gudawa, waɗanda suke ba su da lafiya, wai ana yanka Ubangiji. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Wallahu ta'ala a'lam.